Ya kamata a ce kin daina sa damuwa a cikin zuciyarki. Tun da muka taho nake ta cewa ki daina damuwa. Wannan abu da ya faru ya kamata ki fawwala wa Allah, ba wai ki dinga sa damuwa ba. Kin san Allah Kubra, ban yi tunanin haka zai faru ba. Ban yi tunanin baba za ta yi mana haka ba.
Sani, dole na shiga cikin damuwa, na shiga cikin tashin hankali. Tun farko da mun na gaya maka mahaifiyarka ba za ta taɓa amincewa da ƙudurinmu ba.
Haka ne, dole baba ta ƙi amincewa da ƙudurinmu sakamakon abubuwan da muka yi mata a baya wanda ya ɓata mata rai. Ni ma abin da ya sa ta ƙyale ni, dan babu yanda za ta yi da ni ne, saboda ni kaɗai na rage mata, amma da ta kore ni.
Sani, ka manta da ni. Ka manta da cewar ka taɓa rayuwa da ni. Ni ma zan yi ƙoƙari in sa hakan a raina.
Haba Kubra, ban taɓa tunanin wannan kalmar za ta fito daga bakinki ba. Sanin kanki ne fa na shaƙu da ke kamar yadda kika shaƙu da ni.
Na san da haka Sani, amma ya kamata ka fuskanci halin da nake ciki a yanzu.
Ni ma ya kamata ki fuskanci halin da nake ciki Kubra.
Sani, ka san cewar ina son ka, kamar yadda na tabbatar cewar kana sona. Amma dole mu haƙura da juna.
Ina so ki sani Kubra, ba za mu haƙura ba. In za ki iya rabuwa da ni, ni ba zan iya rabuwa da ke ba.
Sani, Allah ya ƙaddara saduwar mu.
Kubra. Yanzu ina kika nufa?
Ban tabbatar da hakan ba tukunna.
Ina so ki min wani alƙawari Kubra. Ki sa a cikin zuciyarki ki aji duk inda kika tafi watan wata rana za ki dawo gare ni.
Insha Allah, na yi alƙawarin haka.
Dan Allah ku tsaya ka ji, ka tsaya ka ji dan Allah. Duk yanda zan yi ina ƙoƙari, ƙoƙari nake fa akan ya za a yi in same shi. To shikenan. Ni mafita ɗaya guda ɗaya da nake tunani ina ganin cewar sai mun haɗa sabgan nan da 'yan sanda. In aka sami 'yan sanda kaga suka yi ram da shi duk inda yake kaga za a nemo shi. Wallahi ina ƙoƙari, gani kuke uwa ba ƙoƙari nake yi ba. Amma kawai mafita ɗaya ita ce na gaya muku, ita ce nake tunanin cewar in muka haɗa harkar nan da 'yan sanda to shine nake tunanin cewar kawai na san caraf za su duk inda yake za a nemo mun shi. To ina zuwa, ina zuwa.
Wallahi neman ka nake. Duk inda zan ganka na ɗan duba sai a ce ka bar gurin.
Kai dakata, dakata. Kar ka zo min da wani zancen naku na 'yan tasha mana. Na wani zancen wani abu. Ta ina kake nema na? Tun yaushe nake neman ka a garin nan? Tun yaushe nake neman ka? Lungu da sako ba inda ban shiga ba na neme ka na rasa. Ka zo ka ce min wani wai dama nema na kake yi.
Alhaji, na je ban same ka ba. Na je.
Ina ne ka je baka same ni ba? Duk inda zaka same ni baka sani ba. Zaka ce wani zaka yi min magana ta ku irin ta ba 'yan bariki.
Alhaji, wallahi na je ban same ka ba. Ban same ka ba. Kuma koda ba mu haɗa a nan ba, daman so nake in je in same ka, kuma sai Allah ya haɗa mu da kai a nan.
A'a, nan ɗin ma baka san zaka same ni ba. Dan yanzu shirye-shiryen da nake dama duk inda kake sai na sa Allah lubo min kai. Ba wani zancen daga ƙafa. Dama neman ka nake ido rufe riƙe nan. Wannan takarda ce, notice ce daga kotu. Dan haka ka gaggauta kwashe kayanka daga gidan nan. Gida daman na marayu ne, an riga an sai da shi.
Alhaji, ai da an ɗan bani lokaci.
Kamar ya da an baka lokaci. Wace irin magana ce nan da an baka lokaci? Tun yaushe nake neman ka kace da an baka lokaci? Wata nawa ba mu sa ka ido ba. Ka tafi sabgogin, ka tafi yawace yawacen ka can. Ka ce wani da an baka lokaci.
Na gaya ma ka gaggauta kwashe kayanka, in ba haka ba wala duk abin da aka yi ma kai ka ju za nan da gobe. Na gaya ma ka kwashe kayanka, in ba haka ba za a watsan ma da kayanka.
Sani, wai me yake damun ka ne? Anya yarinyar nan ku ba asirce ka ta yi ba?
Ba haka ba ne baba. Kawai ina tausayin rayuwarta ne.
Sani, kana tausaya mata, mu kuma baka tausaya mana iyayenka ko?
Ina tausayin ku, amma ku daban ita daban.
Sani, wallahi ka shiga taitayinka. In ka kuskure wannan matar ta kuskure maka, na rantse da Allah ba za ka kuma samun irinta ba.
Na sani baba, shi sa ni ma nake lallaba ta.
A hakan kake lallaba ta? To ina tabbatar maka da cewa in baka shiga taitayinka ba, wallahi zan rabu da kai har abada Sani.
Dan Allah dan Annabi baba ki haƙuri. Wallahi in kika fita daga cikin sabbogina, ban san kuma irin lalacewar da zan yi ba.
Sani, na bi ka ta lallami, na bi ka ta lallami, amma ka ƙi shiga hayyacinka.
Baba, ina mai tabbatar miki da cewa daga yau na shiga taitayina.
Na'am. Kana gani fa, a sanadin wannan shashancin naka aka tashe mu daga wancan gidan. Ya maka daɗi?
Wallahi baba na sani, a sanadiyata aka tashe mu daga wancan gida. Amma ina so ki sa a ranki, in Allah ya dafa zan sake janyo miki abin magana ba.
To, Allah ya sa haka.
Ina Hajara?
Tana cikin ɗaki, yaron ne ya tashi take ba shi nono.
Tana ciki kenan?
Tana ciki.
To bari na shiga cikin inganta.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro duk ya susuce irin wannan. Ba ƙaira ba dalili. Ubangiji Allah ka shirya min wannan yaro. Dan albarkar Annabi da Alƙur'ani kai. Yare ya shiga.
Ku riƙa abu ba lissafi.
Haba malam, haba malam. Sai ka ce ba mu ilimin addini ba? Sai ka shigo gida ba sallama? Kai kullum haka kake kaman ba malami ba?
Ai abin ne dole dole in yi masifa. Dole in yi masifa, mutane ku riƙa haihuwa ba lissafi ba sanin ya kamata.
Wai waye ne ya taɓo ka?
Mala Ayuba mana, kina jiwa matar fa ta sake haihuwa ai biyu yanzu.
Kai alhamdulillahi. Tagwaye? Kaga abun arziki.
To me na alhamdulillah. Ke da zaki taya a yi masa faɗa yana haihuwa ƴaƴa 18 ba da ke muke lissafin nan yanzu ƴaƴansa 18 ina zai kai su kullum baya samun 8,000.
To me a ciki? Ai Allah zai dafa masa.
Komai na san yana hannun Allah. Yawwa. Amma idan ka haifa. Auke da kina tana ciki?
Tana ciki.
Lafiya.
Ina kwana?
Lafiya alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Ina fatan kina riƙe da nasiha da nake miki.
Insha Allah Dadi. Na gode, zan wuce makaranta.
Da lafiya.
A dawo lafiya. Allah ya tsare. Tsaya ai karatu.
Insha Allah mama.
Yanzu haka bai fi ba. Ni ban tara su na rasa yadda zan da su ba. Ƙwaya ɗaya ce yadda zan yi in ciyar da ita in bar tarbiyya hankali na kwance. Amma ka zo ka tara 'ya'ya a gida kamar 'ya'yan ɓeraye. Duk ka rasa yadda za ka yi da su.
Tunda ka aje ƙwaya ɗaya, shikenan baka aje kanka fitina ba. Allah zai raya musu suma. Malam ka ji da kowa ya ji da kansa. Ka cika aibata 'ya'yan mutane. Kullum ka shigo gidan da zancen wannan da zancen wannan, ni ban ga alfanun irin wannan abubuwan ba.
Ba magana aibata 'ya'yan mutane ba ne ba, magana ce ake yin ta gaskiya. Ka mutum ya zo ya tara yara bai san yadda zai da su ba. Ka watsa su a gari duk su fitina al'umma. Gwamnati ta rasa yadda za ta yi da su.
To ka dai faɗi alkhairi ko kai shiru. Shine kawai.
Ai ba ke ke faɗa haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa haka. Kuma ni ma alherin nan nake faɗa cewa ne idan ka san zaka kula da 'ya'ya to ka haife su. Idan ku ka san baka da yadda zaka yi to ka ji da kanka.
Allah zai dafa masa.
Kullum kin an tashi magana sai kin san abin da zaki riƙa surutu a kai. Yawwa. Da wannan littafin ni zan fita.
To a dawo lafiya.
Allah sa ai idan malama Kubra ta dawo ki sa ta ki bata littafin ta duba shi da kyau.
Allah ya tsare. Eh. To.
Yawwa, sai na dawo.
A dawo lafiya.
Aminu alaikum salam.
Wa alaikum salam. An dawo?
Lafiya ƙalau.
Yawa, sannu. Sannu da zuwa. Yawa, sannu da zuwa.
Ke, wannan kuma fa daga ina haka?
Wallahi Daddy, wannan ƙawata ce, mun daɗe ba mu haɗu da ita ba. Sai yau muka haɗu da ita, sun ce ta zo ta ga gidanmu.
Ita wannan ɗin? Kin ga irin kwashe-kwashen da nake gaya miki ko? To duk inda wannan ta fito da gani kin san ba ƴan mutunci bace ba. Wannan duk inda ta fito da ganin ta kin san irin mutanen nan ne da ake cewa Allah wataransu. Me amfanin wannan? Ki duba ki ga dan Allah da Annabi.
Malam.
Menene? Gaskiya ce ba a son faɗa?
Daddy, Allah subhanahu wata'ala ya hana aibata 'ya'yan mutane, bai kamata a ce kana aibata ta ba.
Me aibi a nan? Abin da baka da yaƙini ko ba gani da idanunka ba shine kake kame kame. Amma abin da gashi na gani ra'ayil aini, ni fa duk inda na ga irin wannan shigar to na san bonono ne. Ke daga yau sai yau kar in ƙara ganin kin shigo min gida ko in ganki tare da 'yata.
Haba baba. Ya daga gani na baka san wace ce ni ba, baka san daga ina na fito ba, kawai ka rinka gaya min irin waɗannan kalaman saboda na zo gurin yarka?
In ban san wace ce ke ba, ban san daga inda ke fito ba, babu alamu. Na lura da alamun, na ga abin da yake faruwa. Irin wannan abin ne sai tsautsayi ya sa an hau a daidai sau, hatsari ya faru, mutum ya an kife da mutum garin ɗaukar mutum a zuwa ke bar mun gida.
Malam ya isa. Kin ga 'yan nan, kin ga. Je ki tunda ya saki bar gida ki haƙuri ki tafi.
Ƙawata, ki yi haƙuri, za mu yi magana, je ki kawai.
Na buge bakinki. Ina miki faɗa ku rabu da juna, kina magana zaki je ki same ta. In na ƙara ganin ki, wallahi in na ƙara ganin ki wannan
To ba ta tafi ba.
ai ni bana son irin wannan lalatan ne. Bana son irin wannan abun.
Malam, ka rinka faɗan alkhairi. Malam, ka rinka faɗan alkhairi.
Abin da Daddy yake yi wallahi ba na jin daɗi.
Ba ke kaɗai ba. Ki rinka masa addu'a. Shine kawai abu guda. Gashi na ma shi ce in baki wannan in kin dawo ki karanta.
Shikenan, ni bari na shiga ciki.
Da Allah malam, ya za ka zo ka shanya ni kan titi, duk wanda ya zo wucewa yana ƙara min kallo. Kuma ka san na gaya maka cewa bana son irin wannan.
Kai, ke kuma daɗina da ke wallahi rashin haƙuri.
Rashin haƙuri ko? To shikenan, rashin haƙuri ko? Mu je.
A'a, sai kin faɗa.
Ni fa ba gida na so mu zo ba.
To ina ya kamata a ce mu je?
Akwai inda ya wuce mu je hotel mu huta saboda yanayin yanda baka ga yadda rana ta yi min ba?
Kin san wani abu? Bai fi yanzu ne mi sallama da ke ma. Domin kin ga yanzu aure zan yi. Dan Allah bana buƙatar koya ta ƙara haɗa ni da ke.
Ban gane abin da kake nufi ba Habibu. Kana nufin wata zaka aura ba ni ba?
Amma dai na san kin san cewa ba zai taɓa yiwuwa na aure ki ba ko? Domin iyayena ma ba za su yadda ba.
Ban gane iyayenka ba za su bari ka aure ni ba. To ni me ya aibuna da ba za su bari ka aure ni ba?
To da fara da kin san gidanmu gidan tarbiyya ne. So don haka kin ga babu yadda za a isa wannan aure mace kamar ki.
Habibu, ni za ka kalla ka ce ba ni da tarbiyya ba za ka aure ni ba? To bari ka ji in gaya maka. Muddin ina raye baka isa ka auri wata ƴa mace bayan ni ba.
In akwai abin da yake damuna, na rasa inda zan sa kaina, bai wuce wannan al'amarin ba. Wannan wani irin abu ne wannan?
To, malam ya za a yi sai fa haƙuri. Kaddara ce Allah ya riga ya aiko mana. Sai mu rungume shi da hannu bibbiyu.
To bari in gaya miki. Wallahi ni fa ina dab da in kori yarinyar nan da gidan nan matuƙar ba za ta daina tara min samari a ƙofar gida ba. Ya za a mai da ƙofar gidana kamar wani supermarket?
Malam, ai hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Kaga irin abin da nake ta gaya maka kenan. Yau ka shigo gida kana aibata ɗan wancan, kana aibata ɗan wancan. Ina gaya ma to ka ga irin sa nan. In su suna da ƴaƴa da yawa ɗaya samu matsala, to kai taka ƙwaya ɗayar ga halin da Allah ya sanya ta a ciki.
Kinga, ni fa ba fa aibata 'ya'yan mutane nake ba. Lokaci kawai yayi idan mutane ka faɗi gaskiya sai a riƙa canza maka tunani. Ah, me wannan? Ke, ina zaki? Me haka?
Kuma na ga kun da sai kuka ce. Me ya faru kuma?
Malam. Wannan yarinyar ta ja mana abin kunya. Likita ya gwada ta ya ce ciki ne da ita tsawon wata 2.
Kubra? Ciki? Kubra, a ina kika yi ciki, Kubra? Abin da za ki saka min kenan? Unguwa duk ana gana da mutunci. Ina da daraja a idan al'umma. Magana da za ki ɗauko min kenan? Magana da za ki ɗauko min kenan? To uban waye miki? Uban waye miki?
Malam, malam. Malam bari. Ya haƙuri, malam, ya haƙuri. Kar ka yi kisan kai, kar ka yi kisan kai. Malam, kar ka yi kisan kai, kar ka yi kisan kai, malam. Kar ka yi kisan kai. Inna lillahi wa inna ilaihi
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina zaune ba za ki ja min fitina da tashin hankali ba. Ni ban ɗauko kaina magana ba, ban taɓa ‘yar kowa ba, ba shagi na taɓa ‘yata. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Malam ya isa, dan Allah ka yi haƙuri, malam.
Wallahi daga yau sai yau bana buƙatar ƙara ganin ki a gidan nan. Ki gaya mata bar gidan nan. Ta bar min gidana.
Malam, ta je ina?
Au, ni za a tambaya? Au, ba za ta fita ba. Ni za a hauka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ina za ta je?
In kika sake yi min wannan magana, wallahi zan rarraɗa miki aka. Wallahi tallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Dadi, mu shiga daga ciki mana.
A'a, ni ba zama ne kawai ba. Dan Allah, dan manzon Allah. Kubra, ki yi haƙuri. Wannan rayuwar ba ta dace da ke ba. Ina da mutunci a unguwa kamar yadda kika sani. Sai surutu na rasa inda zan sa kaina. Dan Allah ki yi haƙuri ki koma gida. Ki bar wannan rayuwar haka.
Abba, ban shirya komawa gida yanzu ba.
To saboda me?
Dadi, sai na samu ciki, na san talo, budurwa ko ɗan saurayi, ko dai ka samu amarya ko kuma ka samu aboki.
Ke? Wannan tsohon fa? Kin fara kula tsofaffi kenan? To wallahi kan in dawo gidan nan in same shi.
Yawa. Ina ganin kamar katakon mu sun kare ko?
Eh, gaskiya oga ba su da.
Wa alaikum salam.
Sannun ku da aiki.
Sannu da zuwa Hajiya. Me ake buƙata ne?
Wallahi gado nake so da sif, shine nake so in ji farashin.
To Hajiya, ai in kika ce kayan ɗaki, dole sai kin bambance mana kayan ɗaki na matar aure ko kuma kayan ɗaki na budurwa.
Gadon da nake buƙata irin na 'yan mata, 'yan ƙwalisa, shi nake buƙata.
To, Hajiya, akwai gado wanda ake haɗa shi da sif. Shi akwai na 150,000, akwai na 120,000.
Yanzu babu wani sauƙi a ciki?
To Hajiya, abin da nake so ki fahimta, kin san masu inganci za a yi, kuma kaya sun tashi. Shi sa na gaya miki kawai gaskiyar farashin.
To shikenan. Abin da za mu yi da kai shine duk lokacin da na shirya sai na zo na same ka. Amma a yanzu akwai wani ƙarfen labule na da ya karye, nake so mu je ka gyara mu.
To, Ayuba, dan samu guduma ko? Bari sai na haɗa ki da yaro na sai ya je ya kafa.
Haba kai kuwa, dan Allah. Ni kawai kai nake so ka zo ka gyara mu.
Hajiya, ba zan ƙi taki ba, amma dai gidan ba nisa ko?
Ai ba nisa, shi yasa ma nake buƙatar ka zo ka gyara mu.
Ayuba, ɗauko min guduma.
Bikin nan fa saura sati 2 ya rage. Abin da kake min kamun adalci kenan.
Abin da ke so take ki kwantar da hankalinki. Aikin nan ana nan ana yi. Kin wancan katakon? Ai na gadon ku ne. Haɗawa kawai ya rage ai.
Kullum abin da kake gaya min kenan, duk sanda na zo abin da kake faɗa min kenan, hakan kuma bai kamata.
Saboda wannan 'yar iskar karuwa, shi yasa tun safe baka zo gidana ba?
Haba Kubra. Wannan kwastoma ta ce. Ya sa aiki zo ki same ni da kwastoma ta kuma ki dinga ƙoƙarin kina so ki ci mata mutunci.
Kan ya rufe min baki, ban zo kanka ba tukunna.
Haba Kubra. Wannan wani irin abu ne? To bari na gaya miki. Ko matata ba ta yi min wannan kashedin da kike min ba.
Kar ki sake ki sake ce min karuwa.
To idan na ce miki karuwa sai me? Barka jin gaya maka, duk ranar da na ƙara ganin ka da wata, billahi lazi sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba.
Ki haƙuri Kubra. Kin ji?
Dole rufe min baki, ka wuce mu tafi saboda ina son magana da kai. Iye, Sani, har wani ɗaga min murya kake? To bari ka jin gaya maka, kar ka kuskura ka sake min magana wata a gurin nan. Ka wuce mu tafi gida saboda ina son magana da kai.
Gida kuma?
Yanzu ko ba za ka je ba?
Yanzu fa na buɗe wajen. Shikenan, ba na kashe wayata.
To wuce mu tafi. Da safe idan za ka dawo cikin gidan nan, ka taho min da ina irin wainan nan da ake saidawa. Mai miya, to ni ba mai miya nake buƙata ba. Mai kuli-kuli nake so ka kawo min gobe da safe.
Ya kamata ki fahimta, tun safe nake gidan nan har yamma, kuma akwai ayyukan da za a karɓa. Gaskiya gobe ba zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Kana nufin cewar ba za ka zo ba kenan koya?
Ni ban ce haka ba, amma ya kamata ki dinga ɗaga min ƙafa, saboda akwai kayan bikin da ake so za a zo a karɓa, kuma sati mai zuwa za a yi bikin nan.
To ka dinga bar wa yaranka suna yi mana. Ko dole sai ka tsaya ka yi da kanka?
Ya kamata ki gane, da kike magana yara ba komai za su iya ba, kuma akwai abubuwa da dama wanda idona ake dubawa ake ba da aikin. Shi kansa in je in zauna a wajen yana da matuƙar muhimmanci, saboda wani in ya zo in bai ganni ba, ba zai ba da aikin ba. Ya kamata ki gane haka.
Kaga dan Allah ya isa. Naji. Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewar ka zo da safe. Domin ka ja min ruwa, don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Yanzu a ce ruwan da zaki wanka ko kuma ruwan da zaki amfani da shi sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa?
Ban gane ba za ka zo ka ja min ruwa ba. To idan ba kai ba ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Kaga malam, dakata da Allah. Idan ka gaji da ni ne, sai ka gaya mu, sai me?
Shikenan, zan zo gobe da safen janyo miki.
Ah, well done, well done, mom. Barka da zuwa. Yau kuna a gidan namu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba mom, ya ke ta kiran wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Sai ka ce wani kin ga wani mala'ikan mutuwa?
Kubura.
A'a, mom, an dakata. Ki bari ina da baƙo a ciki. Bari in ɗauko miki abin da zaki zauna a nan.
Kin ga Kubura, ni ba shiga zan yi ba, kuma ba zama na zo yi ba. Zuwa na yi ki haɗa kayanki mu koma gida.
Haba mom, wannan wasa ma kenan. Lokacin da kuka kore ni daga gidanku, na yi ta ba ku haƙuri, na yi ta ba ku haƙuri kuka ƙi haƙura. Sannan sai da na fito na ji daɗin bariki sannan za ku ce za ku mai da ni? Ba zai yiwu ba.
Kubura, wani irin magana kike yi? Bari ki ji, duk wannan magana ta riga ya wuce. Ki shiga ciki ki ɗauko kayanki dai kawai mu tafi gida. Ki yi haƙuri.
Ta. Mom, bari in gaya miki gaskiyar magana. Idan kika ga na ɗauki ƙafata na kai gidanku, to ranar na samu ciki, na haihu, zan kai muku ɗa. Shine kawai.
Me yasa ke da shegen taurin kunne ne? Me ke ga irin waɗannan maganganu?
Mom, da Allah kin ga ina da baƙo a ciki. Muna ɗan jin eya ne kawai.
Kubura!
Kawai ki je gaskiya kai ya ga muna sa in sa, kai ya ji muna sa in sa da ke kawai je ki mom.
Ba za ki saurare ni ba? Kubura!
Ai da ma san na gaya miki. Na ce kada ki sake ki je. Domin in kika je ba abin da za ki ɗebo idan ba ɓacin rai ba. Gashi kin je kin ɗauko abin da kika ɗauko.
Malam na yi da na sani. Na yi da na sani zuwa gurin yarinyar nan. Na ga abin da idona bai so ya gan shi ba. Na ji abin da kunnena bai so ya ji shi ba. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin yi da na sani ko da na yi da na sani. Kowa damuwar kansa ya sani. Ni fa kina gani masallaci in ce na je na yi jam'i a cikin mutane.
Yaushe? Saboda ina jin kunyar yadda zan je muna haɗa idanu da mutane muna hannu da su.
Malam kenan kanka ka sani. Malam ko gidan suna bana iya shiga, kai maƙota nan bana iya leƙawa. Gani nake kamar in na juya za su dinga nuna ni da ɗan yatsa.
Wannan al'amari ba kowa ya jefa yarinya a cikin wannan abun ba. Wallahi bakina ne. Ban taɓa faɗa alheri akan 'ya'yan jama'a ba.
Kai, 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 malam ka daina irin wannan zancen. Allah ne riga ya turo mana kaddara ya za mu yi sai mu rungume shi da hannu biyu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Yarinya kina lafiya?
Lafiya ƙalau. Mami Kubura tana nan?
Kubura ba ta nan.
Ta yi tafiya ne?
Yarinya, Kubura ba tafiya ta yi ba, tana nan. Amma ina fatan ke ce ta kwanaki ko? To inda baki zo ba ma, ni da kaina zan nemi inda kike domin nemi afuwarki.
To, Baba Allah sa dai lafiya.
Ba lau ba, domin ke ba wata za mu ɓoye ba ce. Ƙawarki dai ta shiga harkar bariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bariki?
Ta je ta kama ɗaki. Wannan ya shiga ya fita, wannan ya shiga ya fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kubura ita da take malama? Inda ta yi gadon tarbiyya, kuma ta ya za a yi haka ya faru?
To yanzu ke baiwar Allah in banda abinki, Allah na tuba. Ai shi Allah ba wanda ya bari in dai akan harkar jarabta ne, wani ya haye ya cinye jarrabawar, wani kuma ba zai iya cinye ta ba.
Ba a nan take ba, sai yanzu muka gano haka.
Kar fa ki manta ba ki da tarihin shedan ne? Mai ilimi ne fa, amma duba ki ga yanda Allah ya mai da shi. Ki tafi tarihin Bal'amu dan Ba'ura. Saboda haka wace ce kuma Kubura? Amma duk wannan halin da ta shiga ba kowa ne ya jawo mata ba. Wallahi bakina ne.
Ka gani baba? Allah da manzonsa shi yake shirya mutum, ba ɗan adam ba. Saboda haka ka daina aibanta 'ya'yan mutane.
Dan Allah dan Annabi ke kanki ina neman afuwa akan irin munanan kalaman da na riƙa gaya miki a baya. Yanzu na gane cewar duk kalmar da ka jefa wani ta lalace, to ko ta koma kan ɗanka ko ta koma kanka. Yanzu ga abin ni da na tsinci kaina, ashe ni ne tantirin ɗan iska ba ku ba. Wallahi tallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai co.
To Allah dai ya samu.
Ai kuma duk abin da ya faru ke kika ja ma kanki.
Wallahi ni kaina na san haka Anta Halima.
Amma da ke kin san baki kyauta wa kanki ba Kubura.
Haka ne anti, amma ni kaina na yi da na sanin wannan abu da ya faru.
Ai dole ki da na sani Kubura, saboda ba haka ake shiga bariki kai tsaye ba.
Anti, ni kaina ba kai tsaye na shiga ba.
Kai tsaye kika shiga mana. Saboda domin da bacin ranki iyayenki har suka rasu.
Ki daina tuna min anti, saboda ni kaina idan na tuna hakan raina yana ɓaci.
To shikenan ba komai Kubura. Ke ma dai ki tsaya ki nutsu, ki abin da ya dace saboda idan ba haka nan ba wallahi a wannan rayuwar zaki yi da na sani.
To anti, insha Allah babu matsala.
Yanzu dai Kubura abin da nake so da ki, ina son ki bani labarin duk abin da ya faru.
Kai, bayan Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kuna lafiya?
Lafiya.
Da Allah taimako nake nema.
Wane irin taimako?
Eh, mota ta ce na kusa ƙarasa gidana kuma ta mutu a nan. Shine nake neman taimako da Allah.
Kai, to tura ma ita za mu yi mai gida?
Eh, tura ta nake so ku yi.
Ok, to ba damuwa da sharaɗi amma za ka biya mu.
Taimaka min, ni da kuka ganin nan gaskiya ko sisin kobo ba ni da shi.
Kai, kake da wannan tunjimemiyar motar mai gida kuma baka da ɗan hasafi.
Wannan ai ikon Allah ne kawai, sarautar Allah ce. Amma wallahi ban da ko kwabo, a taimaka min saboda Annabi Muhammadu.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Za mu yi maka saboda girman Allah.
Na gode.
Da bakwai, waje.
Na gode.
Ya ci.
Na?
Alhaji, taimako ba za mu yi maka.
Na? Yawwa, na gode, Allah ya saka.
To ya za ka shiga cikin mota?
To.
Ai fitowa za ka yi mai gida mu tura gaba ɗaya.
To shi ke.
Yawwa. A cire ko ‘yar jaffa ce in za ta baka wahala mai gida ya mu tura ma.
To.
Hawa.
Ba komi, na gode. Ai hakan ma da aka samu an gode.
Ya Alhaji, ya handbrake.
Yawwa, yawwa.
Yawwa.
Ai.
Ah.
Sannunku. Sannunku fa, sannunku, na gode.
Yawwa, yawwa Alhaji.
Na gode, na gode, sannunku, Allah muku albarka.
Awun.
Allah muku albarka. Allah muku albarka, na gode.
Ban gane ba.
Baka gane ba?
Sai ba ka ba mu wani abu ba ba.
A'a. Amma tun farko ku da na ce muku arzikin Annabi Muhammadu, kuka ce kun amince.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai ba za mu ƙi ba saboda girman mai jagalai.
To kuma ba shi kenan ba, kuma na ga motar nan dai da ta mace ni ma na sha wahala. Domin motar nan hadda ni aka tura ta.
A haka ne, amma
Ni ma sai da kuka sa na cire babbar riga ta aka yi turi da tare da ni.
haka ne kamar yadda ka faɗa ba za mu taɓa ƙin yi ba saboda mai duka.
Eh, haka ne.
Amma in ka ga mun bar ƙofar gidan nan idan ba sai an biya mu ba Allah ya tsina.
Eh. Amma ba haka muka yi da ku ba ko?
Wallahi sai an biya mu.
Amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma na gaya muku ban da kokwabo. Zuwaira,
Dadi lafiya?
lafiya kalau, daga ina kike?
Wallahi na ɗan fita ne.
Wallahi na to na kusan ƙarasowa gida mai ya ƙare. Wannan yara Allah ya kawo su, na roƙe su na ce arzikin Annabi Muhammadu. Saboda sun nuna in ba su wani abu, na ce ba da ko kwabo. Suka ce to za su tura mun saboda manzon Allah. Zuwaira, ni ma na cire babbar rigata aka yi turin motar nan tare da ni. Sai da muka zo ƙofar gida ina musu godiya, sai suka ce sai an ba su wani abu.
Nawa ne kuɗin?
A Mu ko nawa aka ba mu ma karɓa za mu.
Oho.
To yayi.
Yara, Allah miki albarka kin ji?
Mu bakwai.
'Yan mata da yawa suna fita suna barin gida suna zuwa bariki. Daga ƙarshe ya suka ƙare. Balantana kiya. To wai ma tsaya da kwana. Na ji an ce har gida kika sayi.
Wallahi kuwa anti, a tafiya barikin da muka yi na siyar muka cinye kuɗin ni da Sani.
Lalle Kubra. Amma ku wanda ya tabbatar mana da cewa ke wawuya ce baki da hankali. Namijin barikin zaki ɗauka ki danƙa ma kuɗi. Haba Kubra.
Ba wai kuɗin na ɗauka na bashi ba. Kawai dai mu sai irin abubuwa ni da shi, mu sai wannan mu sai wannan, a nan muka cinye kuɗin.
Kubra kenan. Bayan da zan yi, kin ga ki yar uwata ce, da baba ki da babata. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ya da ƙauna ne. Dole cikin gidan nan in samu miki wajen zama. Yanzu kin ga cikin ɗakunan gidan nan, bari in nuna miki ɗaya sai ki je ki share ki goge, sai ki kai kayanki ki zauna.
To shikenan anti, nagode, Allah ya saka da alkhairi.
To ya zan yi? Ai ya zama dole ne. Tunda ki yar uwata ce Kubra. Allah ya sa mu dace.
Haba Hajara. Ina kika shiga? Ashe kina tsaye a nan gun? Ni na shirya ina so zan fita. Hajara, ya kamata ki duba maganganun da nake gaya miki. Tun jiya nake rarrashin ki, nake ta baki haƙuri, amma kin ƙi saki ranki. Amma kin ƙi ki saka min fuska.
Ba wai na ƙi sake maka fuska ba ne, Sani. In ba wani abun kuke ƙulla da kai da ita ba, meye na biyar ta har ku shafe awa ɗaya a waje da kai da ita?
Hajara kenan. Ai ba dan komai na bi ta ba. Na bi ta ne kawai don na rarrashe ta.
Rarrashi kuma. Ka ga abin da nake zargi zai zamo gaskiya.
Hajara, wanne irin zargi?
Idan ba wani abu da kuke ƙulla, meye na biyar ta karce sai ka lallashe ta?
Hajara, na bi ta ne saboda kada ta faɗa cikin wani hali. Wannan dalilin shi isa na bi ta.
Ta faɗa cikin wani hali.
Wani
Ta daɗe ba ta faɗa ba. Na ce ta daɗe ba ta faɗa ba.
Kinga, Hajara, so nake ki kwantar da hankalinki, mu ajiye maganan nan a gefe. Dan Allah maganan nan ta wuce ta ƙare.
Idan ka ga mun bar wannan magana sai an yi abu ɗaya.
Me kenan Hajara?
Sai ka rantse min da Allah ba za ka ƙara kula ta ba. Ko haɗuwa kai da ita a hanya ba za ka ƙara kallon ta ba.
Hajara kenan. Ai in wannan ne mai sauƙi ne. Ki kwantar da hankalinki, ki bari na dawo mana sai mu zauna sai mu tattauna. Ai wannan ba wani abu ne ba. Dan Allah ki saki ranki.
To shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya.
To na gode sosai. Ba za ki dariya ba.
Gaskiya na daɗe ban haɗu da yarinyar da ta hana ni bacci ba sai jiya.
Haba mai gida, kana nufin 'yar gidan alhajin nan?
Ƙwarai kuwa.
Ai wannan mai gida mai sauƙi ne, tunda mun san gidan kuma mun san sunanta.
Haka ne, amma fa ba a nan gizo yake saƙar ba. To amma fa kada ka manta da irin rashin mutuncin da muka yi wa Alhaji a wancan lokacin.
Haka ne, amma kuma ni ina ganin wannan ba abin damuwa ba ne.
Me yasa ka ce haka?
Ai ina ganin kurin ƙoƙarin zami ka sato zuciyar yarinyar. Idan ka gama da yarinyar, da uban ba matsala ba ne.
Anna haka yake sallau. Yanzu ya zami gano yarinyar?
Zuwaira, wa'annan kuɗin kuma a daidaita. Ina kuɗin da kika je lalle jiya kika samu? Ki hau a daidaita sahu da su mana.
Mami, wallahi daman 500 na samo jiya, kuma ina dawowa na ga baba da wasu yara suna masa rashin kunya. Na ba su 500 ɗin.
A'a, Zuwaira, rashin kunya kuma? Wace irin rashin kunya me ya musu? Subhanallah.
Wai sun taya shi tura mota ne, shine suka ce sai an sallame su.
Shine ke kuma ga ya mai tausayi, kika ɗauki kuɗin kika miƙa masa ko?
Mami, ba haka ba ne ba wallahi, kawai dai ban ji daɗi ba da na ga suna masa rashin kunya akan abin da bai kai ya kawo ba, shi yasa.
To ai yayi, sai ki tafi a ƙasa. A ƙafa sai ki taka sai ki tafi tunda ke uwar tausayi ce ko?
Wallahi mami, wajen ne da nisha shi yasa.
Ya me yake faruwa ne? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani surutu haka ake ta yi tun ɗazu, nake jin maganganu sama-sama. Me yake faruwa?
Wai sai na bata kuɗi a daidaita sahu. Wata mata ta kira ta za ta yi mata ƙunshi a can unguwar gangare. Ni kuma shi yasa nace ta tafi a ƙasa.
Ya kamar zuwa za a ce ta je unguwar gangare da ƙasa, da ƙafa.
Eh mana Alhaji.
Haba, haba hajiya.
To kai ka bata Alhaji.
Ina da wata ₦100 nan. Zuwaira.
Na'am baba.
Ga 100 ai za ta kai ki ko?
Eh.
To Allah miki albarka.
Amin.
Ki hawa a daidaita sahu kin ji? Na san in kin gama kiɗan za su sallame ki. Eh, ko kunshin sai ki hayo na kan ki dawo kin ji? Allah kiyaye. Allah mai doki gida lafiya. Yar albarka.
Mu kuma ba mutanen arziki ba ko Alhaji?
Ni ban ce ba hajiya. Amma wannan yarinya ɗaya rikici.
Amma irin wannan abin da kake min gaban yarinyar nan Alhaji ba na son haka nan.
In daina miki haka a gaban yarinyar nan a bata ta tafi da kafa kenan?
To Alhaji me ka gana mata wanda ba daidai ba? Tarbiyya ce nika koya mata wa Alhaji.
Ok, azabtarwar.
Ka daina haka nan, ba na son haka nan.
Haba, haba, ta tafi gangare da kafa ai azabtarwa ne ba tarbiyya ba ce.
Ga ta nan ta taho. Lallai lallai ku yi min takin uba a nan.
Malam, lafiya kuwa kawai zaka zo ka sha ta gabana?
Ki haƙuri yan mata. Lafiyar ce ta sa haka.
Au, daman wai kai ne? Yau kuma wani irin aiki kai da zan biya ka?
Babu aikin da nai, sai dai yau sata aka yi mu.
Sata kuma? Wace irin sata kuma me aka sace maka?
Ke ce kika yi min sata.
Malam, wace sata kuma na yi ma?
Zuciyata kika sace. Lallai lallai ki ƙoƙarin damun da ita. Don Allah nan ba da jimawa ba. Mu zuba.
Dan Allah dan Annabi hajiya, abin da nake so ki fahimta. Yaran nan fa ba sun yi min haka ba ne da niyyar rashin kunya.
To ya zaka ce haka Alhaji? Bancin tsabar abun kunya a ce wai yar cikin ka ce ta taimake ka a wurin ƴaƴan da bai wuce kai ka haife su ba.
Kin ga, amma hakan ta faru ba laifin kowa ba ne, laifin ki ne.
Iye, wato Alhaji abun har ya kai kana ɗaga mini murya ko? Ka ce laifina ne.
To, nan fa na ce ba kuɗi a wurina. Ki bani kuɗin da zan sha mai, amma kika ki.
To yanzu bari in tambaye ka. A cikin kuɗin cefanen da kake bani kake so in dinga ɗauka ina baka koko ya kake so?
Ni ban ce haka ba. Amma dai kin san kuɗin da yake an sa a wurina na cefane duk ƙarshen wata ya fi ƙarfin kuɗin cefane ko?
Amma dai ka san na faɗa maka dole ne mu dinga aje kuɗi saboda auren yarinyar nan.
Amma ko a ciki ai sai a bani ko, tunda ba wasu masu yawa nake karɓa ba.
Kaga Alhaji, ba zai yi ni in biye ka ba in dinga ɗaukar kuɗi ina baka ba. Dole ne mu aje wani abu saboda ba zai yi a ce auren yarinyar nan ya zo ba dangin ka su zo da mutane su zo a dinga zagi na a matsayina na mata ubanta ba. Gaskiya ba zai yi ba Alhaji. Ni ba zan yadda ba gaskiya in biye ka ba Alhaji. Alhaji?
Gaskiya ne baba, ni kaina yanzu hankalina ya kwanta.
To Hajara, yanzu abin da nake son gaya miki, tunda komai ya wuce, ki kwantar da hankalinki. Kar ki daɗa tada hankalinki.
Insha Allah baba, na kwantar da hankalina.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya miki albarka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam Sani.
Baba.
Haka dawo?
Yi wallahi baba.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannu. Daman wani naman kai ne. Shi ne na ce ba ɗan kawo.
Sani kenan.
Na ɗan siya samu a ɗan ɓararka shi.
Eh to Allah ya yi albarka. Allah ya ƙara buɗe. Allah ya yi albarka. To ɗauki naman nan ki je ki tafasa shi kafin masu kayan miya su zo.
To baba.
To ni baba zan koma.
To Sani.
Eh zan koma.
Allah ba da sa'a.
Sai da daddaren kenan.
To.
Allah ya tsare.
Zan je kafin daren yayi zan dawo.
To shi kenan, Allah ya ƙara buɗe. Allah ya ƙara buɗe. Allah ya maka albarka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni baba?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Yanzu kike tafe?
Wallahi yanzu ne.
Ya manya?
Lafiya
Sannu da zuwa. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Masu mama.
To, bari in tashi in shiga ciki, bari in bar ku ko?
To shi ke.
Bismillahir rahmanir rahim.
Kubra, me ke damun ki amai ba tare da rashin lafiya ba?
Ba komai.
Ba komai kike amai. Faɗa mini gaskiya, me ke damun ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kubra, ciki!
Anti, ciki kuma?
Kubra, waye miki wannan aiki? Dan Allah ki faɗa mini a matsayinki na ƙaunata, waye miki wannan ciki?
Ciki kuma Halima? Wani irin ciki ke da ba likita ba? Yaya za a yi ki tabbatar cewa ciki ne da ita?
Eh mana Alhaji, ka duba ka gani gane ya tattara a jikin yarinyar nan.
Eh Alhaji, ni kaina na ga alamun haka a tattare da ni.
Kubra, ina so ki faɗa mini waye miki wannan ciki.
Tabbas wannan ciki ba na wani ba ne illa Sani.
To wallahi tallahi sai ya gane kuransa daga shi har uwarsa tunda ba su da mutunci. Wallahi Alhaji sai sun gane kuransu.
Haba Halima, ya za a yi ki faɗi haka? Ai da wayanta ba ita ta kai kanta ba, ko shi ya je jawo ta?
Kaga malam, ni fa ba zan taɓa yadda in ɗauka a ci mutuncin ƴan uwata irin haka ba, a ce har in haƙura in ɗauka, gaskiya ba zan iya ba Alhaji.
To amma abin da ya kamata a matsayina na mijinki, kamata ya mu zauna mu yi shawara, mu ɗauki mataki mu ga abin da ya kamata tukunna.
To, sannu dangin goro, miji, sannu dangin aure, miji ko? To an ƙi, ba za a zanna a yi shawarar ba.
To shikenan.
An ƙi a yi.
Shikenan.
Kubra, za mu je tare da ni da kiya gidan su yaron nan har inda mahaifiyarsa. Wallahi sai ya sanya miki wannan aika-aikan.
Mai gida, ba haka ne so ka gaya ma yarinyar nan ba. So ne kurin ka gaya mata kana son ta.
Kai, ni za ka faɗa yadda zan gudanar da soyayya ta?
A yi haƙuri mai gida, ban san abin zai ɓata ma rai haka ba.
To bari ka ji in gaya maka. Daga yau idan ka ƙara irin wannan kuskuren, idan ba sai na cire maka maƙogaro ba Allah ya tsina.
A yi haƙuri mai gida, ba zan sake hakan ba.
A'a. Kana ji na, abin da nake so ka fuskanta shine ita mace da kake gani ‘yar tattali ce, Dole sai ka lallaɓa ta. Ka fahimce ni?
Haka ne mai gida.
Saboda haka, kana ji na? Abu na gaba, dolen dole gidansu za mu je sai mun yi sallama da ita. Kana ji?
Amma fa mai gida, na ji an ce matar babanta masifaffiya ce.
Kai, saurara, bari ka ji. Ba masifa ba, ko wuta take haɗiya, na rantse da Assamadu sai na soyayya da ita.
Haka ne mai gida, masifa ta ɗin banza, masifa ta ɗin wofi.
A kai, ya baka magana ne. Ka talla yi mana shiru da Allah. In ka fara magana ya ka kai man gariba ba ka daina ba. Gaja, na san abin da aka ce ba ka yi mana shiru ba. Ƙaramin ɗan lawa kawai.